Masu kallo, Assalamu alaikum. Sunana Nura Haruna Mai Ƙarfi daga Funtuwa Online TV. A madadin dukkan lokacin al'ummar da muke aiki a wannan kafa ta Funtuwa Online TV, muna miƙa a saƙon barka da zuwan watan azumin watan Ramadana mai albarka ga dukkan mabiyanmu da sauran musulman duniya baki ɗaya. Muna kuma roƙon Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu yi ibada karɓaɓɓe a wannan wata mai albarka, kuma ya sa muna daga cikin bayan da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake yantawa a wannan wata mai albarka. Kada dai mu manta, 'yan uwa da abokan arziki, domin neman dacewa a cikin wannan wata mai albarka, mu dage da istighfari, karatun Alkur'ani mai girma, da sauran yin ibadu kan lokaci, da sauran abubuwa na addini, ayyukan addini da suka shafi irin sadaka da kyautata ma al'umma da sada zumunci. Watan Ramadan mai albarka wata ne na musamman wanda kuma zan ja hankalin mutane, musamman 'yan uwana musulmi waɗanda suke samun matsaloli musamman a wuraren da suka shafi ibada da sauran abubuwa, da su yi amfani da wannan dama. Mu yi amfani da wannan dama gaba ɗayan mu domin mu gyara ibadojinmu, domin watan azumin Ramadan yana tare da falaloli masu yawa. Falala kaɗan daga ciki shine ga yafiya, ga kuma rahamomi da ake samu, da kuma duk wata buƙata da ɗan adam yake da ita yakan samu cikawarta, ko kuma yakan samu damar samun wannan buƙata albarkacin wannan wata mai albarka. To kuma akwai wata garaɓasar. Wace garaɓasa ce wannan? Garaɓasar na daga cikin irin za ka ga mumini, ko in ce ɗaya daga cikin abubuwan da mutane ke samun matsaloli shine akwai ayyuka da mutane ke aikatawa munana waɗanda suna son su tuba amma sukan kasa, ko da sun tuba sai kaga sun koma cikin wannan ayyukan. Shin me zai hana kai amfani da watan Ramadan ya zama na wata ne da za ka yi amfani da shi wurin gyara hulɗa tsakaninka da Ubangiji domin samun rabauta? Takaitacciyar nasiha kenan daga ɗan uwanku Nura Haruna Mai Ƙarfe daga Funtuwa Online TV. Na gode, ku kasance lafiya. Ramadan Kareem, Ramadan Mubarak.
اللهم صل على المصطفى.